Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ɗin Jabeery TV. Ok, to kamar yadda gani a sunan bidiyon shine yanda za ka yi wato ainihin samu free scholarship kenan a ƙasar Qatar. To kamar yadda kuka sani, a duk shekara akan samun ƙasashe da yawa sukan sanya wannan dama ta yadda duk wani ɗalibi da yake da niyyar karatu yakan iya zuwa ya cike wannan abu, wanda da zarar Allah ya kaddara yana daga cikin waɗanda za su samu, kai tsaye za su turo masa kuɗin jirgi da kuma dai duk wani abu da ya kamata kai tsaye domin ya anta ya tafi zuwa wannan ƙasar kai tsaye. Ok, to anan kuma ƙasar Qatar ita ce ta saki wannan scholarship din, wanda a yanzu haka ma suna dab da rufewa, wanda za su rufe ne a cikin wannan watan August da wanda za mu shiga kenan. Ina tunanin 28 ne ga watan August, wanda a ciki ne za su rufe wannan scholarship din da suka fara yi. Da haka kana da damar da za ka iya shiga daga kowace ƙasa ne idan har kana da abubuwan da suke buƙata a ciki. Da haka mun gabatar da darasi, sai mutane suke tambaya ta, duk da cewa ban kawo bidiyo a kansa ba, sai suke ta tambaya ta kan cewa ta yaya za a yi su cike wannan wato ainihin a scholarship din. Ok, to hanyar da zaka cike din hanya ce mai matuƙar sauƙi. Zan sa muku link a description na wannan bidiyo ta yadda zarar ka taba zai an da kai zuwa wannan pejin. Ok, to kamar yadda na faɗa muku, amma mu mutanen mu da yawa abin da yake ba mu matsala shine national, ko in ce passport. Passport wani abu ne da za muke iya amfani da shi, ko in ce wani abu ne da muke iya amfani da shi domin tsallakawa kowace ƙasa ce da aka ba mu dama mu je da shi. To wannan shine yake ba mu matsala, wanda za ka ga duk wani scholarship kuma da ake buƙata dole sai ka sanya wannan abun sannan za su ɗauke ka, ko da a ce kana takardun da suke buƙata. Ko da a ce kana da takardun da suke buƙata, har baka da passport, to kai tsaye ma ba za ka samu damar cikewa ba, saboda dole yana daga cikin ƙa'idodin da za ka cike sannan ma za ka samu damar yin submitting na wannan application ɗin naka. Da zarar ka zo nan wajen, za ka ga dukkanin wani bayanai da aka ɗan yi da ya shafi wannan wato ainihin scholarship ɗin nan. Shine adadin abubuwan da suke koyarwa, college college da suke bayarwa kamar haka da kuke gani nan. Idan ka zo ƙasa, bayanai ne wanda daga bisani anan zaka ji an ce danna nan kamar haka da kuke gani. Kai tsaye muna dannawa zai kawo mu wannan fuskar domin mu samu dama da za mu cike waɗannan abubuwa. Ok, to kai a matsayinka na wanda zaka cike wannan scholarship din, sai ka duba wannan na ƙarshen nan wajen da aka sanya 28 August 2022, sai mu taɓa wajen da aka sanya student visa kenan kamar haka. To daga nan zai buɗe mana, anan zai ba mu application wanda za mu iya cikewa mu sanya dukkanin wasu abu da suke buƙata. Kamar yadda na faɗa muku, dole sai da passport sannan za ka iya cike duk wani abu da ya shafi scholarship. To sai mu iyo ƙasa kamar haka da kuke gani. Idan muka je can ƙasa, anan za su ba mu application ɗin da za mu samu dama mu cike wannan scholarship ɗin kamar haka. Ok, wanda muna ƙara iyo ƙasa kamar haka, a nan za ku ga gashi na an sa visa online application. A nan za ka sa username ɗinka, sannan sai ka sa full name, sai ka sa date of birth, sannan sai ka sa nationality, ƙasar da kake kenan. Wanda daga nan kuma sai abin da nake faɗa muku, wanda shine yake ba mu matuƙar matsala, shine passport. A nan za ka sa shekarar da zai expire. Wanda suke da sabon passport za su fi samun damar shiga cikin duk wani scholarship ma. Nan kuma sai a ce current resident country, asalin ƙasar da kake zaune, sai kuma admission type, sai ka zaɓi adadin wanda kake buƙata. Misali adadin type ɗin yanayin karatun da za kake so ka yi, digiri ko kuma wani abu makamancin haka. A nan sai mu ce semester, nan kuma college, nan kuma major. To anan za su tambaye ka wasu abubuwa kamar haka: "Did you submit at least certificate of foundation or program?" Sai ka taɓa yes ko no, ya danganta da abin da kake nufi, ko in ce abin da suke nufi. Ya zama na cewa da ya kasa abin da suke buƙata a daidai nan wajen. To anan sai ka cika dukkanin abubuwa da suke buƙata. Anan za ka sa yanya dukkanin files din kamar haka da kuke gani. Kawai taba za ka yi ka uploading ɗinsa. Dama tuni ka yi wato ainihin ɗauki fotunan su ka sanya su a cikin wayarka kenan, kawai kai tsaye. Amma a nan gaba za mu kawo muku bidiyo ta yadda za ka yi wato ainihin scanning na kowace irin takarda ce, saboda irin wannan abin, ta yadda duk inda ka tura ta mutum ba zai tunanin da wayar ka ɗauki hotonta ba, kawai zai tunanin da kwamfuta ne aka yi wato scanning ɗinta. Kana gamawa, kai tsaye sai ka danna submit. Daga nan sai ka jira a email ɗin da suka baka, a nan za su sanar da kai cewa sun ɗauke ka ko kuma ba su ɗauke ka ba. Ok, ina fata za ku yi sharing ɗin bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana.